Hamda littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda littafi na 45. A littafin da ya gabata, littafi na 44, mun dakata ne daidai inda zuwa yanzu kam ni dai komai ganin sa nake kamar ma almara, na fara yadda kan cewa komai da gaske ne. Sai yamma muka dawo gida, mun dawo a gaje, suka faɗa min cewa na huta, nan da kwana 3 sai mu fara tafiya guraren kadarorin da suke garuruwa dan nesa da nan garin kaɗan. Na ce to Allah ya kai mu da rai da lafiya. A littafin da gabata masu saurare, a wuraren ne ina tunani muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku, har ila yau dai har kuma yanzu muna nan a jihar Taraba, jihata abun alfahari na. Wato a yanzu muna cikin garin Jalingo. A wannan sadaukarwa ne a kacokam ɗinsa littafi na 45 ga mutanen garin Jalingo duka a unguwanni daban-daban, kawai duk faɗin Jalingo sadaukarwa ne zuwa gare ku, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan sadaukar muku shi, kuma barka da sallah ne. Littafi na 45, ku yadda kuke so da shi, nawa ne, ni na sadaukar muku, kuma barka da sallah ne, naku ne, kuna da halin ku yadda kuke buƙata da littafi na 45. A littafin da gabata kun dai ji inda muka dakata. Sannan haka kuma wanda kuke abroad, ku ya abroad ake faɗi ko abroad ko ya ma ake faɗi, Turai, nahiyar Turawa da kuma ƙasashen waje da ma nahiyar Canawa da ma nahiyoyi da muke da shi a duniya, ko ma ina, ku jira ni ina zuwa gare ku. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Damun babba na riƙa yi, na ce ni dai ya sa su Inna Wuro da Fatu su zo kafin nan mu tafi nan da kwana 3. Ya ce a'a, bar su tukunna, ba yanzu ba. Haka dai dole ya sa direba ya je taho da su, dan na tubure ala dole sai an kawo su. Ko da direba zai je ɗauko su, na ce ya ce musu kada su zo da komai. Dan cikin site ɗin da na matsa ma babba sai ya zaɓi ɗaya daga cikin site ɗin gidan wanda ma za su zauna ciki. Akwai kaya komai na buƙata, sai su zo su yi amfani da shi, abun da babu sai a ƙaro musu, kamar irin su kayan sawa da babu a sauran site ɗin. Shine sai aka ce to sai an siya musu kawai. Hakan kuwa aka yi. Ranar da su Inna Wuro suka zo, murna kamar na yaya. Su ma a gefen su ba a magana. Na rungumi Fatu ina ta murna, ta riƙa ɗaukar su na sim cikin tsananin farin ciki kuma ganin su. A ranar ma Uncle Mahmud ya zo har da ma matarsa da yaran su, don su a nan Abuja suke gun aikinsa. Nan muka wuni su wunin ranar ya yi min matuƙar daɗi a rayuwata wannan rana. Haka muka wuni cikin farin ciki, sai na riƙa jin su tamkar ma wani ɓari ga ahalina. Ganin su ya ɗan rage min kewa fa ba kaɗan fa da begen family na ba. Yau Asabar, hakan yayi daidai da kwanaki ukun da za mu yi tafiya. Da sassafe muka ɗauki hanyar su Kano zuwa Kano. Motoci guda biyu muka tafi da su, motar mu ni da Nasim da Nasma da kuma Babba, sai ɗaya daga cikin jagororin ke zaune a gefen direba. Ɗaya motar kuma mutane huɗu ne a cikinta, suna gaba muna biye da su. Mun isa cikin garin Kano da misalin ƙarfe 12:30, sai dai da muka tsaya muka yi sallah kafin nan muka ma nufi inda za mu je. Gidajen mai muka fara ziyarta kafin nan asibitoci da kuma kamfanoni. Ba mu yi awa 2 a cikin garin Kano ba muka ɗau hanyar Kaduna. A Kaduna muka kwana, washe gari muka nausa a cikin garin Katsina, domin dama ta Jos muka bi. Sati 2 muka ɗauka muna yawon zuwa garuruwa, ganin inda aka zuba ayyuka, masha Allah. Duk garin da muka je daga gwamnatinsu muke samun tarba ta karɓa mai muhimmanci. Daga ƙarshe ne muka biyo garin Bauchi. Lokacin da motar mu ta shiga cikin Bauchi State, tashin hankali da na shiga ba zai misaltu ba. Wani irin tashin tsikar jiki da sanyi mai matuƙar shiga jiki suka ziyarce ni. Wani irin ɓari da kakkarwa na so mai lokaci guda har haƙorana suna garuwa da juna, sai kuma wani masifaffen zufa ya shiga keto min. Hankalin babba ya yi masifar tashi ganin halin da na shiga lokaci guda. Cikin tsananin tashin hankali, jin baƙon yanayi da ya ziyarce ni lokaci guda, tamkar ƙwaƙwalwata za ta fashe, jin wani irin abu mai matuƙar nauyi da ƙara ya danƙare min a kai. Hannuwa na tamkar ma ana busa min wani irin busa mai matuƙar ƙara da firgitarwa. Da ƙarfi na kai hannuwa na toshe kunnuwa na cikin matuƙar tashin hankali, jin azaba da ke ƙoƙarin tarwatsa min rayuwata. Na shiga faɗin, "Babban mu tafi, babba, ka ce musu kada mu tsaya, babban mu tafi, wayyo Allah na." Kaina na shiga juyawa da ƙarfi, jin yadda Azabar da nake ji a cikin kunnuwana yana ƙaruwa. Nan take na nemi tunanina na rasa. Cikin ɗaga murya, ganin numfashi na ƙoƙarin barin jikina, babba ya ce direba ya hanzarin mu fita a cikin garin nan, ya yi maza da sauri. Gudu direba ya ƙara, bai tsaya ba sai da muka fita a cikin garin gaba ɗaya garin Bauchi. Hankalin kowa ya yi masifa tashi ganin halin da nake ciki. Babba ko karatun Alkur'ani ya soma, yana tafiya yana tofa mini. A hankali na bai hankali na ya fara dawowa jikina har sai da muka bar eriyan Bauchi gabaki ɗaya ne tukun hakan ya faru. A hankali na riƙa jin abun da nake ji yana ɗan sassautawa, yana bari har ya washe. Numfashi babbai sauke tare da sai tsaye da karatun da yake min, kai ya girgiza tare da faɗin, "Kai mutum abun tsoro ne, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, akwai hisabi ranar gobe kiyama." Ya dube ni da kula ya ce, "Sannu ko Hamda?" Kai na girgiza, ya ce, "Me kike ji yanzu?" Nuna masa kaina na yi da hannuwana don shi ke yi min ciwo sosai. Zai bari insha Allah. Ya yi magana tare da buɗe tafukan hannuwan sai so makaranto Suratul Kahfi, aya 10 na farko surar haɗe da Ayatul Kursi ya tofa, kana ya shafa min akan cikin yar a kaina. Cikin yardan Allah buwaye ciwon nan ya sauka, tamkar ma kaina bai taɓa ciwo ba. Ko da muka shiga jihar Plateau State, farkon shiga garin Jos Narkuta, wasu zafafan ƙwalla ne suka gangaro kan fuskata tuno da mama mai awara. Da sauri na yunkurin yin magana a tsaya, amma abun mamaki sai na ji harshe na yayi min mugun nauyi, gaba ɗaya jikina ya sake, babu alamar ƙarfi tattare da ni. Abun da na fahimta tun lokacin da na yawa babban magana na shigar mu Bauchi, zan kuma wata magana na ji na kasa, har kuwa yanzu ina jin yanayin da daddare muka shiga Abuja, domin dai ban iya yin magana ba har muka bar Jos. Da ƙyar da taimakon babba na iya sauka cikin mota muka shiga ciki. Inna Wuro ta fito da ganin yanayi na, ko da ma babba ya yi mata bayanin abin da ya faru, hankalinta ya yi masifar tashi, ya ce ta taimaka min na je na kwanta. Shi ma kuma ya fita can ya dawo da ɗan ƙaramin ƙwarya da magani a ciki ya ba wa Inna Wuro, ya ce ki bata ta sha, babu komai insha Allah za ta warware. Garin ne dai kwata-kwata ma ba sa so ta shiga, sai dai ta yi nesa da shi, sun mamance cewa Allah baya bacci. Inna Wuro ta ce, "Ikon Allah, wannan irin shiga tsakanin sai sakayyar Ubangiji, in ba haka ba kan a ce garinka ba hali ka shiga, ko da ko shiga kai shikenan sai ka ji kamar rayuwarka zai fita a jikinka. O duniya." Ko da Inna Wuro ma ta bani maganin ina sha, ba da jima ba bacci ya ɗauke ni. Ranar a kaina ta kwana. Fatu kuma tana tare da su Nasim a ɗaya ɗakin da ke kusa da nawa. Washe gari kuwa cikin yarda da buwayar Allah na miƙe garau, tamkar ma babu abin da ya taɓa samu na rayuwa. Muna tare a falo ni, Inna Wuro, Fatu, har a lokacin ba su koma side ɗinsu ba. Labarin garuruwa da muka je na riƙa ba su ina washe baki da faɗin, "Allah Inna Wuro, ba ku ga abubuwan da yadda suka yi kyau ba, kai har da magarin dan ma ban taɓa zuwa ba wallahi." Na yi magana ina washe baki, dariya suka riƙa min. Nan babba shigo, ganin jikina shi ma ya zauna muka ta hira. To, a haka dai har muka cinye kwana 2, mutane guda biyu daga cikin jagororin nan suka zo su da wasu mata guda biyar, suka ce nan na zaɓa a cikinsu wanda za su riƙa yi mini aiki. Mata ne irin waɗanda suke ƙarƙashin foundation, irin waɗanda mazajensu suka sake su suka da kuma waɗanda ma mazajensu suka rasu. Akan aka ɗauke su aiki a irin gidajen masu kuɗi ɗin nan. A cikinsu na zaɓi guda uku da suka fi kwanciyar min a rai. Kana na ce zan gwada aiki da su. Ɗaya na ɗauke ta a matsayin mai kula da su Nasma da kuma makula da tsabtar site ɗin. Na biyu kuma mai girka abinci, sai kuma ɗayar na tura wa su Inna Wuro, ita za ta riƙa kula da tsabtar site ɗinsu da kuma ma girkinsu. Nan suka kuma gabatar min da masu wasu maza waɗanda ma na zo na same su a cikin gidan. Direba, sai mai baiwa fulawa ruwa, shi zai riƙa wanke mota, sai mai gadi da kuma ma mai kula da tsabtar farfajiyar gidan gaba ɗaya. Mun zauna da su na ɗan wani lokaci, na fahimci mutane ne masu kirki da riƙon amana, domin babu alamar rashin ɗa'a tare da kowannensu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Tuni aka yi bikin buɗe masana'antu da masallatan nan, manyan shugabannin Najeriya sun halarci tarurrukan nan, sun kuma ba da gudumawarsu ƙwarai da gaske wajen ganin an ɗibi ma'aikata masu inganci. Bayan wani lokaci tuni aka damƙa min ragamar duk wasu ƙadarori na, ni nake ba da umarni a yi kamar duk abin da ya kamata wanda zan iya.
Har kuwa yanzu muna tare da jagororin nan, su suke sanya ido kan ganin komai ya tafi daidai. Tuni na saka aka baiwa Fatu uniform a ɗaya daga cikin makarantuna. Dan dama can rugar ma tana karatunta ta ci gaba a nan. Zaune nake a falo ina dudduba jerin sunayen mata da matasan da na sa a ɗiba a ƙarƙashin foundation ɗina domin dai ba su tallafin wasu kuɗaɗe da zai ja musu jari domin dogaro da kansu. Matasa 50 da kuma mata da maza 50. Na tura da kuɗaɗen tallafi zuwa asusun Hamnas Foundation. A hankali na miƙe tsaye tare da yin miƙa haɗe da salati. Wayoyina na tattare haɗe da sabuwar system ɗina na haura sama. Kan besayin na ijiye su, kana na haye gado don bacci nake ji. Ina so na yi bacci kafin nan suna sin su shigo don suna can side ɗin su Babba. Har na kwanta na tuna da akwai maganar da nake so mu yi da Babba kan wani kamfani na murza ƙarfe da ake gina shi a Lagos. Miƙewa na yi na fita don ina so mu je ziyarar gani da ido a cikin satin nan. Da gudu Nasma ta shigo tana faɗin, "Momi, kin ga Nasim ko? Zai caja min ciji." Nasim shi ma da gudu ya shigo yana binta da wani abun yana dariya. Fatu na biye da su tana dariya da faɗin, "Nasim, ka bari fa, kar ka sa mata." Da sauri na ƙarasa sauka kan ɗin na rungumo Nasma da ke falfala gudu kamar ma za ta kife a ƙasa. Na ce, "Kai kai Nasim, me za ka sa mata kai? Ka bari mana, za ta faɗi fa, ka bari." Na yi magana ina ɗaga Nasma cak na rungume ta a jikina. Shi ko dariya yake na matsowa inda muke, ya ɗaga hannuwansa sama tare da yin ɗagyalgyal da ƙafa yana washe baki. Na ce, "Idan ka zo a nan sai na mare ka, barin faɗa ma. Ka zo kuma ka gani, zo ka gani, zo ka sa mata ka gani." Dariya sosai riƙa yana faɗin, "Momi, dan ta mata ne, dan ta mata ne." "To ka sa mata ka gani, sai na maka bulala." Kiran Talatu na shiga yi ina faɗin, "Talatu, zo ki kai shi wa ɗawisu ta caccakwa mai shi, tunda dai shi ma dai sai sa mata jiji zai yi." Talatu ta iso da sauri tana faɗin, "A yi haƙuri dai Hajiya, kar a kai shi wa ɗawisu, za ta cije shi. Zo nan Nasim, kada ma ka sa mata ko? So kake ma a kai ka wa ɗawisu ma ta cace ka kai ma? Zo ka ɗan lale, menene ma za ka sa ma Nasma ɗin?" Ɗan ƙaramin tafin hannuwansa dai dunƙule ya buɗe kaɗan ya nuna mata, kana ya kuma ɗan dunƙule yana ci gaba da dariya. "Lalala, shine zaka sa mata?" Cewar Talatu ta yi maganar haɗe da dariya, kai ya gyaɗa yana washe baki. Duban Fatu na ina faɗin, "Wato Fatu, ke da Nasim kuke sawa Nasma ta abun tsoro ko? To ba za ta sake wasa da ku ba." Dariya Fatu ta tare da faɗin, "Allah addam da kin ga ban ma san inda ma ya samo ba, kawai dai ganin sa ne ma ya shigo da shi a hannunsa. Malam buɗe takarda ne fa, ba ma wani abu bane ba fa. Au, malam buɗe littafi ne ya ɗauko shi ne ma ke so ya sa mata, to bari ma ya gani, sai ma an kai shi ma wa ɗawisu shi ma. Shi ne ma baki karɓa ba ko? Wato kika ma taya shi ma tsoratar da ita ko? Allah addam da bin shi nake fa na karɓa fa, shine ya gudu." Talatu ta ɗauke shi ta buɗe hannuwansa ta ciro abun tana faɗin, "Kawo shi nan a yasar da shi, kada ma ka sa mata, kaga tana jin tsoro. Kai ma kada ma ka sake ɗauka a hannunka." Tana riƙe da hannunsa ta fita waje ta yasar da shi, kana suka dawo cikin. Ƙarasowa cikin falo na yi na zauna kan kujera tare da zaunar da Nasma kan cinyata. Na dubi Fatu na ce, "Fatu, babba na ciki ne?" Ta ce a ya fita. Sai kuma ta turo baki gaba tana da faɗin, "Adamda, ni fa wannan sunan Fatun ba na ce kai dai." Na ce, "Ki daina faɗin shi. Fatun nan fa a can ruga ne fa ake kiran Fatun nan. Tunda da yanzu mutum ya zo birni har yanzu a yi ta ce masa, a ta ce mishi Fatu. Gaskiya Addaham da ni wallahi na canza suna. Ai duk su inna ma inna wuro ma suka wani lanƙwasa min ma suna ma. Ya mamu da ke shi a birni yake, ai Fatima yake ce min. Haka jiya ma wata 'yar ajin mu fa tana ta min dariya wai ni Fatu. A radin Allah na canza suna, ko a ajin mu ma na faɗa musu na canza suna na." Dariya muka tuntsure da shi. Talatu ta ce, "To Fatu, Fatima 'yan gari me kike so ma ce miki yanzu kenan? Ai sunana da yawa masu daɗi ma, Nana, Fatima, Fadimatu, Fati, Zara, duka dai ga sunan dai masu daɗi. Sai a riƙa cewa mutum wani Fatu kamar rugo." Na ce, "To lallai kam dai kin sani ma kam wannan sunan ma bai dace da ke ba.
Yanzu dai kawai dai Fati za a riƙa ce miki tunda ba kya son Fatu. Ta ce, "Yauwa Adda Hamda, Fati wallahi ya ma fi daɗi, amma kuna ta ce min wani Fatu kamar rogo. Ha, Fati kenan, Allah baki dama, baki da dama." Ta ce, "Yauwa Adda Hamda, gashi ma kin iya faɗin sunan daidai mai daɗi." Kai kawai na girgiza ina dariya. Ta ce, "Zo mu je mu yi wasan mu o Nasma." Na ce, "O ku je, ba za ta bi ku ba, ku je ku sa ta kuka, ba za ta bi ku ba, ku tafinku. Allah ba zan bar shi ya sa mata ba." Fuskata na dawo na kawo daidai fuskar Nasma, na ce, "Za ki bi su?" Kai ta gyaɗa. "To mu je daga gun na duba ko babba ya dawo." Na faɗa ina miƙewa na dire ta ƙasa tare da riƙo hannuwan da muka tafi side ɗinsu inna tare. A falo muka tadda Inna Wuro, babba ma bai dawo ba, sai na zauna muna ɗan taɓa hira da ita. Muna nan a zaune har babba ya shigo ya zauna, muka ci gaba da hira da shi. A cikin hirar nake yi masa maganar, ya ce ƙwarai kuwa ya dace kam aje domin a gane wa ido. In ya so ma satin sama sai aje, duk da akwai idanuwa da yawa akan lamarin kan. Na ce, "To Allah da ya kai mu." Muna zaune sai ganin Nasim muka yi ya kinkimo school bag ɗin Fati. A tsakiyar falo ya zauna ya tuttuɓe littattafan cikin jakar kasa, cikin jakar a ƙasa. Ya ɗauki littafi guda ya buɗe yana ta gwalaɓe wai shi yana karatu. Dariya duka muka saka, Fatiko da gudu ta miƙe ta je ta tattare littattafan da tana ta faɗin, "Kai ka san me a ciki? Ka iya karatu ne?" Inna Wuro ta ce, "To ai karatun yake ba baki gani ba?" Cikin muryar dariya na ce, "Karatu yake ko gwalaɓe, har da wani miƙe kafa kamar ma mai karatun gaskiya. A to gaskiya za a saka ku a makaranta tunda dai har ma ka iya ɗauko littattafai ka zauna ma ka buɗe wai kana karatu." Cewar babba yana yi masa dariya. "Wallahi babba, ni ma dama ina so a tura su makaranta, amma a so na dama sai sun cika shekara 3.5 tukun. Amma gashi nan dai bakin su ma dai ya ɗan buɗe, kawai su tafi yanzu." Babba ya jinjina kai kana ya ce, "Ƙwarai kuwa ya kamata kam, tun da dai yanzu tun daga bakin su ma na ta kan buɗewa, a kai su makaranta kawai." Ya ƙarasa buɗewa a can. A cikin satin aka yi musu komai da komai na shiga makaranta, sai dai kan wata makarantar daban ba daga cikin nawa ba, don Hamnas International School of Science of Technology suna da nisa tsakaninmu, duk da dai shi ma makarantar da aka saka sun yana da ɗan nisa, sai dai kan bai kai su nisa ba. Islamiyyar da aka saka su kuma a nan unguwar tamu take. Ranar da za su fara zuwa kuwa zo ka ga murna wajen su. Da misalin ƙarfe 7 na safiya Talatu ta gama shirya su tsaf. Zulai kuma ta shirya musu lafiyayyen breakfast ɗinsu. Ina riƙe da hannunsu muka fita, inda Talatu ke biye da su riƙe da school bag ɗinsu da basket. Parking lot muka tafi. Tun kan mu karasa, Yakubu direba da ke goge mota ya hanzarin buɗe marfin mota cike da ladabi ya ɗan sunkuya yana faɗin, "Barka da safiya hajiya." "Yawa barka," na faɗa cikin ɗan jin nauyin yadda ma suke yi mini idan ma za su gaida ni. Dukkanin ma'aikatan gidan nan sun girme min nesa ma ba kusa ba, wasu ma sun haife ni sun ma juya. Nakan ji nauyi da duk sanda ma suka yi min irin wannan gaisuwar ta ban girma. Nasma na ɗaga na saka ta cikin motar. Nasim kan ce min yayi shi da kansa ma zai shiga. Talatu ta yi dariya tana saka musu school bag ɗinsu cikin mota, ta ce, "Nasim ya iyayen rigima, kai ba za ka bari a saka ka ba, da kanka ma za ka shiga, ka girma ashe." Kai ya gida yana gyara zama tare da faɗin, "Eh, na girma, da kaina zan shiga." Ta ce, "To babban zance, ke kuma Nasma yaushe za ki girma?" Nasma ta cuno ɗan ƙaramin bakinta gaba ta ce, "Gobe dan girma ai." Murmushi ne tare da shafa gefen fuskarta na ce, "Au, ke sai gobe za ki yi girman naki?" Kai ta gyaɗa min tana murmushi. Kansu na shafa dukkaninsu na ce, "To sai an dawo, a yi karatu sosai kun ji?" Suka ce to. Direba ya ja mota, ina ɗaga musu hannuwa su ma suna ta ɗaga min. Mai gadi ya wangale gate muka fita. Kwanaki 3 kullum cikin ɗoki suke zuwa makaranta, ranar na huɗu kuwa ɗoki ta fara ƙarewa. Ina kwance sai ga Nasma ta shigo da gudu ɗaure da ɗan ƙaramin tawul ɗin wankan su, ta haye gado ta ɓoye a bayana tana faɗin, "Ni ba jan je school ɗin ba." Zan yi magana sai ga Nasim shi ma da wandon uniform a jikinsa babu riga, sai muryar Talatu daga bakin ƙofa tana faɗin, "Kai Nasim, ka zo na ƙarasa saka maka kayan." Miƙewa ne zaune ina faɗin, "A'a, ya ne, tsaya mana." Ai kan ka ce mai ma shi ma ya ɗale gadon. Cikin tuno baki gaba Nasma ta daɗa laɓewa jikina tana faɗin, "Ni momi ba zan je school ɗin ba."
Ido na waro ina duban Nasim shi ma da yake faɗin, ni ma ba zan je ba. Kai na langubar gefe na ce, oh, yanzu wa school ɗin ma kuke gudu ne? Ba za ku je ba kuma? Yaushe ne ma kuka fara zuwa da har ma za ku fara fashin sa? Kuna ji ko? Ku zo ku je makaranta. Kafaɗa suka makale alamar o'o. Rungumo su na dukkaninsu a jikina ina murmushi kana ce, ina kallon da muka yi jiyan nan na sojojin nan ina yake? Kun tuna shi? To waye mai son zama irinsa a cikin ku? Da sauri na sun yi miƙe a jikina yana washe baki tare da nuna kanshi yana faɗin, ni ne, ni ne, ni ne. Yauwa, to har in kana son ka zama soja to sai ka je makaranta. Ka je makaranta ka yi karatu sosai, daga nan za ka zama soja. In kuma baka so to ka zauna kawai a gida. In baka so ka zama soja ka zauna a bunga, kada ma ka je school, ka ji ko? Kai ya shiga girgizawa da sauri ce, a'a a'a momi, ina so to dan je school din, ni ne soja. Yauwa, kai ne toja. Yauwa, to kada ma ka sake cewa ba za ka je school ba, don soja baya fashin school. Nasma, kefa ba ki son zaman sojan ne? Da sauri ta ce ina to. Na ce to ke ma ba soja za ki zama ba, Dr. Nasma ce a nan. Ina kina so ki zamo likita, ki riƙa yi wa mutane allura. Ta gyaɗa kanta da sauri. Na ce yawa, kin ga in kika je makaranta kika yi karatu da yawa to za ki riƙa yi wa mutane allura. Kuma ƙara gyaɗa kai ta yi da sauri tun kan ma in ƙarasa maganar. Murmushi ne ina shafa kansu. Kallon ƙofa ne tare da ɗaga murya na ce, Talatu, kawo musu uniform ɗin su saka. Daga can bakin ƙofar inda take tsaye ta waje ta amsa da to, kana ta turo ƙofa tare da sallama. Na karɓi uniform ɗin na fara sakawa na sin ɗin rigansa, wanda ma shi dama an saka masa wando shine ya gudu. Gyara masa zama rigar nake ina faɗin, kaga soja, wannan yaro zai iya riƙe bindiga in ya girma ya zama soja ba, zai iya riƙe bindiga da kyau, ka gan shi ba, kaga soja. Baki ya riƙe washewa na daga ka faɗa da faɗin, ni ne toja, ai ni ne toja, ai kam ga sojan gasken gaske. A haka na gama kimtsa shi, kana na saka wa Nasma ita ma ina ta faɗin mata ita ce dakta za ta riƙa yi wa mutane allura. Na riƙa hannunsu muka fita har falo, nan muka iske Zulai da kayan breakfast ɗinsu. Talatu kuma ta ɗauko musu school bag ɗinsu. Muka tafi muka je parking space. Da murya da murna suka shiga cikin mota, na sun sai faɗi yake, ni ne toja. Nasma kuwa ta dube ni ta ce, momi, ni me? Kuma tun da na ja na ce ke ce dakta me yawa mutane allura. Sai washe baki suke cike da murna, direba ya ja mota suka tafi. Wani sati ma da ke ya kewayo muka fara shirin tafiya ziyarar gani da ido. Nan muka ɗauki hanya zuwa jihar Lagos, kuma cikin garin Lagos. Sai dai kan wannan karan ban tafi da su Nasma ba saboda makaranta. Ni da babba da wasu jagorori guda biyu muka tafi. Mun isa cikin garin Lagos lafiya, a wani ƙayataccen hotel aka yi mana masauki. Mun isa yau washe gari muka tafi kamfani da ake ta kan gina shi, tamfatsetsen kamfani wanda girmansa ya kai ya kawo. Ya kai ya kawo. An kai ni gurare da dama a cikinsa ba laifi. An nuna min, masha Allah, komai yayi, saura kaɗan a kammala aikin ma. A gajiye muka koma masaukinmu kan cewar da safe, kasancewar da aka da ƙafa aka yi ta yawo da mu a cikin kamfani ɗin. Kayan jikina na tuɓe na shiga bayi na watsa ruwa, kana na fito na sauya kayana na haye gado don na ɗan huta. Wayata na ɗauka na lalubo lambar Talatu, bugu ɗaya a na biyu ta ɗaga. Da sallama bayan mun gaisa na ce, ina mutanen naki? Na ce, ta ce ga mu nan muna tare da su a falo muna kallo. Ungo Nasim, karɓa, ga momi tana magana. Ta saka masa wayar a kunne. Momi da mu da mu bi ki, ki zo ki je da mu. Murmushi ne jin muryar Nasim, na ce to zan zo na je da ku. Kuna karatu sosai ko? Kai ya gyaɗa. Ta ce ka amsa da baki, ai ba ta ganin ka. Ya ce eh to a dage sosai. Ba wa Nasma wayar. Ya miƙa ma Nasma. Ta ce momi kina ina? Da mu bi ki da mu da aje. Na ce to Nasma, zan dawo na zo na je da ku ko? Kin ji? Momi yaushe da ki jo? Gobe zan dawo na je da ku, kin ji? To ta ce. Haka suka yi ta zuba min surutu da gwalaɓensu, ni ma ina biye musu kan har muka kai minti 30 a haka. Daga bisani na kashe wayar, na gyara kwanciyata don bacci nake ji. Kwanan mu 3 a Lagos muka juya zuwa garin Abuja.
To babbar magana duka duka a nan wurin zamu dakata. Littafin Hamda kenan. Wannan shine littafi na 45 kamar yadda kuka sani, kuma sadaukarwa ne kacokam ɗinsa ga mutanen cikin garin Jalingo, jagarin Baba. To mutanen Jalingo, sadaukarwa ne, ina fatan kun yi farin ciki da haka. Ɗanku ya sadaukar muku da labari, kuma barka da sallah ne fa. Littafi na 45 naku ne. A madadin haka ɗin nake cewa sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance tsakanin Hamda da yaranta da kuma 'yan uwansu. Shin Na'iman nan kan me take gadara da shi ne? Tabbas an ce makarin wannan asiri shine bokan ya mutu. Shin bokan ne zai mutu ko kuma tasa ce za ta ƙare da ransa kuma asirin ya lalace? Ku dai ku tafi a littafin Hamda, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Littafin Hamda akwai saura sosai ba kaɗan ba. Kada ma ku fara tunanin cewa a guda 20 nan gaba zai ƙare, ku kawo shi a ranku. Ban yi muku ƙarya ba, kuma ban ce muku ba zai kai ba, kuma ban ce muku zai fi ba. Amma akwai yawa ba kaɗan ba.